Tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya Atiku Abubakar ya ce kamawa da tsare tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da EFCC ta yi na da alaƙa da shigarsa cikin haɗakar jam'iyyun hamayya. Sannan Atiku ya bayyana hakan ne a shafinsa na Facebook, inda ya zargi gwamnatin Tinubu da yunƙurin cin zarafi da tsoratarwa da nufin murƙushe jam'iyyun hamayya a ƙasar. Sannan ya ce abin da muke gani a yanzu shine yadda gwamnatin Tinubu ke amfani da yaƙi da cin hanci da rashawa a matsayin karen farauta domin daƙile jagororin jam'iyyun hamayya tare da jan su a zuwa jam'iyya mai mulki. Sannan ya ce abin da ke faruwa baya cikin manufarmu a lokacin da muka yi aiki tuƙuru domin assasa hukumar EFCC. Yanzu abubuwa na fitowa fili cewa duk wani ɗan siyasa da ke alaƙa da jam'iyyun adawa yana fuskantar barazanar zargin cin hanci da rashawa, amma da zarar sun koma jam'iyyun mai mulki sai a yafe musu. Atiku ya ce duk da cewa yaƙi da cin hanci da rashawa lamari ne da ke buƙatar goyon bayan 'yan Najeriya, sannan ya ce yaƙi da wata manufa ta daban abu ne da ya cancanci suka daga ƙungiyoyin gwagwarmaya da ma ƙasashen duniya masu ƙawance da Najeriya. Sannan a ƙarshe Atiku Abubakar ya ce yana mai ba 'yan Najeriya tabbacin cewa ba za su yi shiru su zuba ido suna gani ana ɗaukar mataki da suke barazana ga dimokuraɗiyyar ƙasar ba, wadda ya ce ana yunƙurin mayar da ita siyasar jam'iyya ɗaya.